Da yunƙurinsa na tallafawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a jihar Zamfara, musamman mata da matasa, Kwamishinan Kasuwanci na jihar Zamfara, Honorable Yazid Shehu Ɗanfulani, a yau ya ƙaddamar da ba da tallafin POS da ayyukan amfanin POS a jihar Zamfara. A cewar kwamishinan, ya ɓullo da wannan shirin ne domin tallafawa mata da matasa waɗanda suke zaune ba su da ayyukan yi ta hanyar tallafa masu ta yadda za su dogara da kawunansa. Da yake jawabinsa a wajen ƙaddamar da wannan tallafi, kwamishinan ya bayyana cewa ya ware kimanin naira miliyan 70 domin tallafa ma mata da matasa a jihar Zamfara. A wurin wannan biki an gayyato 'yan siyasa da al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi domin tallafa masu da wannan tallafi a wannan rana. Ga dai cikakken yadda wannan shiri ya gudana a Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara.
Matawalle POS Empowerment Program. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka a wannan kasuwanci, kuma ina roƙon Allah ya kawo maka da duk wani haɗari. Ina taya ka murna.
Jarumi.
Gabatar maki da wannan POS tare da taya ki murnar cewa kina ɗaya daga cikin waɗanda za su amfana da wannan, kuma ina fatan ki riƙe wannan sana'a da kyau, kada a je a sayar da shi ko a miƙa shi zuwa ga wani, a tabbatar da cewa an yi amfani da shi don cin a muradin dalilin da ya sa aka bayar. A wannan kuma insha Allah za a samu ku a cikin babbar kasuwa inda za ki yi wannan sana'a ta.
Damar halarta wannan taro, musamman irin abin da na ga mai girma Turakin Zamfara ya shirya na empowerment, na ƙarfafa wa matasa kan hulɗa ta sana'a, kuma sana'a ta ICT. A yau sanin kowa ne tattalin arzikin duniya gaba ɗaya ya karkata wajen aiki ko ilimi na ICT, tun daga kasuwanci da ma'amala ta yau da kullum da sauran dukkan wani ƙwarewa ta kowane fanni yanzu ta ta'allaka akan ICT. Wannan tunani na Turakin Zamfara yana ɗaya daga cikin gurace-guracen da yake da su, wanda ni na sani mun yi aiki da shi a CBN, mun shiga mun hita, mun yi wa jihar Zamfara farauta iri daban-daban a matsayina na chief of staff, shi kuma a matsayin shi na kwamishinan sana'o'i na wannan jiha. Na tabbata in Allah da wannan shiri da kuka gani, to kaɗan ne daga cikin gurace-guracen da Turakin Zamfara yake da shi na ganin cewa matasa sun tsaya daram da ƙafafunsu ɓangaren sana'a da kuma dogaro da kansu. Ina fatar waɗanda za su amfana da wannan shiri na yau, akalla mutum 150 da za a gwadi da su, Allah ya sa ma wannan shiri nasu albarka, ya sa hannu ya sa masu albarka, kuma ya gwada mana cewa su ma sun daga daga wannan, sun ban ma yara na baya, kuma su sun ci gaba daga wannan mataki insha Allah. Allah Ta'ala shi wannan shiri albarka. Ina kuma kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC, ina farkar da mu cewa idan muna bacci, idan muna bacci, to ya kamata mu halka. Mun ga irin abin da ya faru zaɓen da ya gabata, amma dai an yi walƙiya, mun ga munafukanmu, kuma mun ga kowa, kuma za mu sake zubawa mai iya ya fito mu haɗu da shi bi ta'ala. Mun tabbata burin da muke da shi ga wannan jiha, ga al'ummar wannan jiha, da faɗi tashin da muke ma wannan jiha, Allah Ta'ala ba zai sa kunya a idonmu ba. Kuma in Allah ya so, babu abin da za mu samu sai ci gaba. Tashin harin a yi ƙoƙari ranar Asabar a hito a zuba ma Matawallen Maradun ƙuri'a, babu kama hannun yaro, kuma ba magana a jefa ƙuri'a a koma gida. Ga biri ga waina, a kasa, a tsare, a raka. Muna jira mu ga fitowarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Programs ɗin da Honorable Commissioner ya yi tun kafin ya shigo siyasa tun muna foundation. Duk wanda ya sani da foundation ɗin Honorable.
Summit. Wannan summit an yi shi ne domin a wayar ma matasa kai game da ilimi da fasaha da kuma sabbin dabaru na kasuwancin zamani, wanda wannan program mun yi shi a shekara ta 2019 beginning. Daga nan muka proceeding wurin programs namu wanda muka kira tree planting campaign. Akwai program da muka initiating wanda muka dasa itace makarantun secondary da primary da kuma unguwanni, wanda muke ganin rashin itace yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo issue na desertification ko desert encroachment ko zafi na issue na global warming. Wannan program mun yi shi a makarantu ƙwara 15 a cikin garin Gusau. Daga nan akwai program da wani kwamishina ya yi. Daga nan akwai babban program wanda kwamishina ya yi na tallafa ma matasa masu yin aski. Waɗannan matasa mun zaƙalo su mutum 20, wanda muka ba su horo na musamman wanda muke kira digital marketing and barbing skills acquisition. Wannan program mun yi shi a Lafos Hotel, inda muka ba su wannan ilimi. Honorable Commissioner ya raba musu generator generator da clipper wadda ake caji da kuma clipper wadda ke amfani da wuta. Bayan wannan akwai babban program wanda Honorable Commissioner ya yi initiating under National Automotive Design and Development Agency. Wannan agency shi ke kula da tsare-tsare na motoci ko mashina, wanda Jelani Aliyu yake jagoranta Abuja. Wannan program, Honorable Commissioner ya samo slot ƙwara 100, inda muka ba masu gyaran keke napep guda 100 horo, aka ba su tallafi na kayan gyaran tricycle da riguna da tools da kuma ɗan tallafi da za su su gudanar da wannan kasuwanci nasu. Bayan wannan akwai gagarumin program wanda Honorable Commissioner da shi da mai girma gwamna suka nemo muna Abuja, tallafi na COVID-19, wanda ko mu a nan fata muna ganin mun yi compiling list na mutum kusan 4,000, wanda muka watsa wannan tallafi cikin garin Gusau da other 14 local government. Mutane da yawa sun samu wannan tallafi domin su dogara da kansu da issue na kasuwanci. Bayan wannan, Honorable Commissioner na taimaka kama mata saboda yana tausayin mata. Akwai issue na kasuwanci da Honorable Commissioner aka zaƙulo mata ƙwara 300 wanda muka tura su wurin Huriya ta ba su training na kwalliya wanda muka kira makeup kenan. Wayannan mata suna nan, an masu training, mun ba su certificate, kuma suna nan, wasu sun shiga sun buɗe shaguna suna amfana da wannan training. Bayan wannan akwai tallafi da muka ba kasuwa Tudun Wada lokacin da ta yi gobara. Honorable Commissioner ya ba da kyautar injini na markaɗe ƙwara 30 a wannan wuri. Yanzu kuma ga wani gigantic project da Honorable Commissioner zai yi, wanda one of its kind a Zamfara, wanda ba a taɓa yi ba. Yau gashi za a raba ma matasa da mata POS ƙwara 150, sannan kuma za a ba su tallafi na 50,000 50 domin su fara wannan kasuwanci. Idan suka riƙa wannan kasuwanci, aƙalla a rana idan ka yi 2,000, to idan ka buga a wata za a kai making 60,000. Aƙalla 60,000 dai kam za su ishe ka dai ka dogara da kanka, haka ce da wani ka taimaka ma wani. Da fatar abubuwan suna da yawa, an yi abubuwa barkatai, rijiyoyi da rijiyoyi da burtsatse da biyan kuɗin makaranta, lokaci ba zai bamu ba. Don haka ina so mutane su jinjina ma wannan matashin kwamishina irin ƙoƙarin da yake da matasa. Allah ya saka mushi alheri, Allah kuma ya ba mu ikon taimaka wa matasa da kuma al'umma. Na gode.
Na Commerce yake yi a faɗin jihar Zamfara ga baki ɗaya, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi ayyuka na alheri masu ɗimbin yawa saboda mai gidan shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, musamman wannan gagarumar gudunmawa da kake badawa na matasa su dogara da kansu. Dama taken wannan gwamnati take ne wanda take so dukkanin musamman matasa da mata a ce sun dogara da kansu. To ya kamata a ce duka abin da ake yi, al'umma su san ana yi don su, domin wannan taimako duk da ake yi ana yi ne don al'umma, musamman marasa ƙarfi. Idan da babu tausayi, wannan aiki da yake yi da bai yi shi ba. Amma tun kafin ya shigo cikin wannan gwamnati, Allah ya sani ya yi ɗimbin ayyuka, ya yi alkhairai ga al'umma kafin ya shigo wannan gwamnati. Shigowar shiga gwamnati, Allah ɗaya ya san iya adadin ayyuka na alkhairi da ya yi. Don haka al'umma, musamman na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, su sani samun wannan matashi gare su alkhairi ne. Don haka su yi goya mishi baya ga dukkan shirarwansu, musamman shirarwa wanda mai daraja gwamna yake yi a wannan jiha tamu da garin Gusau. Don haka muna kira ga kowa cewa ranar zaɓe, zaɓen gwamna, kowa da kowa ya fito ya dangwala ƙuri'a shi domin waɗannan ayyuka na alkhairi su ci gaba. Domin mai daraja gwamna ya taimaki matasa, ya taimaki mata. Idan kun duba tun daga kwamishinoninmu, mun sha faɗa wannan magana cewa tun daga kwamishinoninmu har masu ba gwamna shawara, SSA, ISA, duka cikin wannan gari namu na Gusau, in kun diba akwai dukkaninmu matasa ne wanda ake ba mukamai a cikin wannan ƙaramar hukuma. Don haka muna kira gare ku matasa ga baki ɗayan ku, ranar zaɓe ku fito ku tsaya a rumfunan ku a yi zaɓe, ku raka zuwa collation center da sauran collation center ward har zuwa local government, mu tabbatar da an zaɓi mai daraja gwamna kuma mun tsara abin da an ka zaɓa. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah ya saka maka da alheri da wannan shirarwa. Allah ƙara yawaita mana irinka cikin wannan gari na Gusau da ma jihar Zamfara ga baki ɗai. Muna roƙon Ubangiji Allah shi mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya taimake mu. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
A matsayina na shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Gusau, kuma Right Honorable shi Yazid Shehu Turakin Zamfara, yana ɗan ƙaramar hukumar ta Gusau. So ina yin amfani da wannan dama mai Allah godiya kasancewa shi wannan bawan Allah ya yi kuma wannan ƙaramar hukumar tamu, kuma muna alfahari da shi a matsayin shi na kwamishina na ciniki da masana'antu na wannan jihar tamu ta Zamfara. A tarihin jihar Zamfara, tun da aka fara mulkin demokuraɗiyya tun daga 99 har zuwa yanzu, ba a taɓa samun kwamishina na ciniki da masana'antu wanda ya yi tasiri a wannan kujera kamar yadda Honorable Yazid Shehu ya yi tasiri a wannan kujera ba. Abu alfahari ne gare mu a ƙaramar hukumar ta Gusau na cewa mai daraja gwamna, zaɓen da ya yi nashi a matsayin kwamishinan ciniki da masana'antu, bai yi zaɓen tumun dare ba, kwalliya ta biya kuɗin sabulunta. Alhamdulillah, a matsayin shi na kwamishinan ciniki da masana'antu a wannan jiha ta Zamfara, ya samar da abubuwa na alherai waɗanda muke iya alfahari da su, kuma waɗanda an samu gagarumin ci gaba a fannoni guda uku. Abu na farko shine matasanmu na ƙaramar hukumar ta Gusau da jihar Zamfara sun amfana da samun jari, sun amfana da samun kasuwanci a ƙarƙashin jagoranci nashi a matsayin shi na kwamishinan ciniki da masana'antu. 'Yan kasuwanmu na jihar Zamfara su ma sun samu ƙarin jari ko sun amfana da samun ta muhalli na yin kasuwanci a wannan jihar tamu ta Zamfara. Abu na uku shine ita ma jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar ta Gusau da jihar Zamfara bai barta a baya ba wurin gudanar da wannan aiki nashi. Ya samu a sahun gaba, duk abin da yake yi bai mance jam'iyya ba, yana sa jam'iyya gaba gaba, yana yin tare da ita. Duk alheran shi bai bar jam'iyya baya ba, ya gudanar da su tare da jam'iyya. So muna alfahari da shi, muna godiya ga wannan aiki nashi, muna fatan Allah shi ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa da hikima da basira na zaƙulo wannan ayyuka na ci gaba a wannan jiha ta mu ta Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Muna godiya gare shi, muna fatan Allah shi ƙara maimaita mana irin su. Wanda aka fi mu fuskanta na jibi, Allah shi ba mu nasara, Allah ka sa mu yi shi lafiya, mu yi lafiya, kuma Allah shi tabbatar da gwamnan mu na Zamfara da dukkanin 'yan takarkar mu, dukkanin gwamnonin mu na Najeriya baki ɗaya nasarar wannan zaɓe a cikin sauƙi. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa
Yadda kuke gani yau, Allah ya ba mu ikon cika alƙawalin da muka ɗauka na assasa wannan program wanda ake kira Matawalle POS Empowerment Program. Wannan program, kamar yadda kuka sani, kowace jiha, kowace ƙasa, kasuwanci shine cibinta, kasuwanci shine turkenta. Duk ƙasa ko jihar da ba ta da kasuwanci, to wannan jiha ta samu matsala. To shi yasa wannan jiha, kamar yadda an ka san tarihi tun baya, jiha ce wadda ake alfahari da ita cikin wurin kasuwanci. Shi yasa muke ta ƙoƙari mu ga muna empowering matasa, ba don komi ba saboda su dogara ga kai, saboda su iya ɗaukar matsalolin iyalansu da uwayensu da ɗiyansu. A wannan dalili yasa muka yi da program na mutum 300. Wannan program muka yi earmarking naira miliyan 70 wurin yin shi. To kuma sai muka ga ya dace mu raba shi into two, mu yi na mutum 150, daga baya mu sake wani 150. Ina kira ga wannan matasa da suka samu da ma uwaye da suka samu wannan tallafi yau da ku yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Duk wanda ya ɗauki dukiyar shi ya baka, ba ya baka ba ne don ka lalata, ya baka ne don kai ma ka iya amfanar da kanka, ka iya amfanar da wani. Wannan abu da aka baku, za a koya muku yadda za a yi amfani da shi, kuma kowa za a sa mai kuɗin shi a ciki, wanda already ka samu capital ta naira 50,000, wanda da ita za ka iya amfani ka dinga juyawa kai kanka, sai ka ga cewa matsalolin da sai ka je ka roƙi wani ba sai ka sake wannan ba, saboda sana'a ce mai kyau. Kamar yadda kuka sani, duk bankin da kuka sani a faɗin jihar nan ko Najeriya yana amfani da irin amfanarwar da POS kai. Charges ɗin da suke cirewa yawanci wurin withdrawal da deposit, yawanci ta nan kuka ganin suna duk gine-ginen da suke yi da duk employment ɗin da suke yi da duk sauran wasu abubuwa da suke yi. Shi kan shi ba ƙaramin kuɗi ba ne wanda ya an gaya maka hankali bai ɗauka. To kuma kafin mu fitar da wannan program, sai da mun kai lissafi kowane bawan Allah da aka ba wannan POS nawa ne zai iya samu idan ya running ɗin shi sati ɗaya, idan ya running ɗin shi sati 2, idan ya running ɗin shi wata guda. Albashi ne wanda wani ko wani ma'aikaci ba zai ɗauka ba. To saboda haka a riƙe shi da muhimmanci. Kuma kamar yadda kuka sani, abun duk aka baka, idan ka rena, wani na nan shi yake nema. Idan ka yi wasa, wani zai ɗauke. Idan ka yi wasa, wani zai ɓata maka. Don haka idan ka yi haka, ka cutar da wanda ya baka kuma ka cutar da kanka. Sannan kuma wannan kaya da kuke gani, kowa da sunan shi yake cikin wannan list ɗin, za a hannunta mai kayan shi insha Allahu yau. Sannan kuma don Allah don Annabi a tsaya a koyan da ake wannan aiki da POS, saboda in an baka jirgi baka san yadda za a tuka shi ba, akwai matsala. Akwai ƙungiyar 'yan POS da suka zo wannan wuri, da kansu sun ce za su tsaya su koya ma 'yan uwa fi sabilillahi yanda aka wannan aiki. Akwai mutane da mun ka kawo daga Abuja da Sokoto wanda suka mana delivery na wa'annan kaya na POS, su ma za su tsaya sai kowa ya iya yanda ake wannan process na POS kahin su bar wannan gari. Kun san halin da ake ciki na matsalar kuɗi, kun ga irin ƙoƙarin da gwamnoni suke yi, especially gwamnanmu na jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Kun ga shi a gaba-gaba wurin kai ƙara kotu. Kun ga a nan jihar Gusau, jihar Zamfara, a Gusau, kun ga yadda ya dinga zuwa bankuna, kun ga yadda ya je babban bankin Najeriya duk dan mutane su samu sassauci. To wani sakamako za mu mayan mashi? Duk shugaba da ke da talaka cikin zuciyar shi, to ya kamata mutane su tsaya tsakanin da Allah su ba shi goyon baya, su ba shi support ta kowace hanya. To saboda haka, kamar yadda kuka sani, zaɓe na zuwa. Wannan program mun fitar da shi kusan wata 2 ko 3 da ya wuce, amma ba program ba ne ƙarami, shi yasa mun ka tsaya mun ka shirya saboda delivery na kaya. Wannan containers ɗin da kuka gani duk a wannan jiha a nan nasa aka ƙera su. To shi a kasuwanci, maimakon mu je mu siyo daga Kaduna ko Abuja, ga sunan kuna gani a wannan jiha muka ba da kuɗi one by one aka ƙera su, kuma alhamdulillah ga sunan an gama, mutane za su amfana. Sannan wanda ya samu container Da wanda ya samu tebul da kujera, wasu har da umbrella za mu haɗa musu, amma ba za mu ba ku ita ba yanzu saboda kun san yadda muke da umbrella. Sai mun ba ta wuta. To saboda haka abinda duk mutum ya samu ya gode ma Allah, shi a rabonka. Idan ka sa rashin godiya Allah, to kan haka yi ma. Saboda duk abin da za a baka, in ka haɗa kuɗi, abin nan da aka baka kuɗi ne da ba ƙanana ba. To saboda haka ina kira ga wannan matasa, kamar yadda kuka gani, kowa, duk wanda kuka gani wannan tebul, wanda kuka gani da wanda suke zaune da wanda suke tsaye wannan wuri, sun bar duk abin da suka yi don su zo su tabbatar da cewa wanga program ya tafi cikin kwanciyar hankali, kuma wannan kaya sun isa gare ku. Ina godiya ga ƙungiya ta ta M2M, especially ga chairman na wannan ƙungiya da mabiyan shi, wanda su sun ka tsaya ba dare ba rana ganin cewa wanga program ya tabbata, kuma gashi nan an yana yin shi cikin kwanciyar hankali. Duk wanda ya bada gudunmuwa, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, ina sane kuma ina godiya gare shi. Allah ya saka da alheri. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan faɗa shine, duk wanda ya zo wannan wuri, wanda yake cikin wannan program, to ya tabbata ya yi haƙuri ya tsaya, saboda abu ne mai cin lokaci kamar yadda kuka sani. Saboda an baka abu baka san yadda zaka amfani da shi ba, akwai matsala. To don haka ku daure ku tsaya ku koyi yadda ake amfani da wannan abu, kuma ku yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Kamar yadda na gaya muku, banki ne a hannunka, to bai kamata ka yi wasa da shi ba. Banki ne a hannunka, bai kamata ka yi wasa da shi ba. Kuna ganin yadda cash ke wahala, to ku already an samu cash a ciki, akwai abu sauƙin da ya wuce haka? To kuma ba an samu ka shi bane don ka je ka kashe ta hanyar banza ko ka yi wani abu da bai kamata ba. In ka yi, kanka ka cutatar. An baka ne don ka tsayu da kanka, kuma abin da a ci gaba dama ka gina mutane don su tsayu da kansu. Kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna ya kawo program daban-daban daban-daban daban na ganin cewa matasa sun tsayu da kafarsu. To kuma gashi nan ba a ci gaba ba, ba a daina ba, an ci gaba da kawo wannan program. To don haka, don Allah mutane a tsaya a yi tsakanin da Allah, a tsaya a yi abin da ya kamata. Sannan ina kira ga matasanmu da uwayenmu da 'yan uwa, ranar zaɓe a hito kowa da kowa a ba gwamnatin nan tamu support, saboda ayyukan alheri da aka ɗauko a ci gaba da su. Kamar yadda kuka sani, Allah ya ba APC Najeriya, to insha Allah haka Allah zai ba APC jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. 'Yan jarida da suke wannan wuri, ga sunan kyamarori har sun yawa, muna godiya, Allah ya saka da alheri. 'Yan social media, ga wayoyi nan kaca-kaca suna ɗauka, Allah ya saka da alheri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.